أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، a yau ma ga mu Allah maɗaukakin sarki ya dawo da mu, za mu ci gaba da karatu a wannan littafi mai suna Asiratun Nabawiyya kama ja'at fil ahadith sahiha na Ashekul Imam Muhammad Hamd Abdallah Suwayyani. Sati da ya gabata muna karatu a cikin Amul Huzni, shekarar bakin ciki, shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasa wasu mutane waɗanda suke gimshiƙai ne gare shi wajen ci gaba da aikinsa na da'awa, wato kira zuwa ga addinin Allah. Mun karanta wancan sati Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ran Sayyida Khadija a lokacin da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan guri da ake kira da suna Shi'bu Abu Talib, wadda mun ga irin yanayin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa yabon Sayyidatuna Khadija saboda halayenta na alheri da kyautatawa da girmamawa da gudumawa da ta bayar da rawar da ta taka wajen yada wannan addini da dukiyarta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mata sakamako mai girma saboda tsayawa da ta yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da gudanar da wannan aiki na yada addinin Allah. Fajazallahu an Khadija, fajazallahu Khadijata zawjan Nabi sallam an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairal jaza. To darasinmu zai ci gaba, wanda yau shine darasi na 63, darasinmu na 63, wadda ci gaba ne da Amul Huzn. Wa تحدث إحدى النساء القريبات لقلبه فتقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذبح الشاة فيقول: أرسلوا بها إلى أصدقاء خديجة. قالت: فأغضبته يوما، فقلت: خديجة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني قد رزقت حبها. Ɗaya daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma daga cikin wa'anda ya fi so sosai, take cewa manzo sallama ya kasance idan ya yanka dabba, rago ko wani abu a gida, yakan ce: "Arsilu biha ila asdiqa'i Khadija." Wannan nama a yanki wani abu mai gwaɓi a aika wa 'yan uwan Khadija. Ta ce wata rana sai na fusata manzo Allah sallama, na ce musu yaya, na ce masa da ya faɗi wannan magana, sai na ce masa: "Yaya Khadija?" Ma'ana irin me yasa duk abin da muka yi sai ka ce a aika wa Khadija? Ta ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inni qad ruziqtu hubbaha." Ai ni da kike gani, Allah maɗaukakin sarki ya sanya min son ta a zuciya fiye da na kowace mace. Kaga hadda mai maganar kenan. Malam ya ce: "Kaifa la yuhibbu Khadija?" Yaya kuwa manzo Allah sallama ba zai so Khadija ba? Wa yafi li dhikraha wa hiya awwalu man aslam. Yace ai dole ya so ta, ita ce mace ta farko a duniya da ta musulunta. Sa'an nan kuma wahi awwalu man saddaq, ita ce farkon wacce ta gaskata shi. Wato awwalu man saddaq Khadija, awwalu imra'atin fil Islam, farkon wanda ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi a duniya ita ce Khadija, ita ce farkon wadda ta musulunta. Domin lokacin da wahayin farko ya sauko gare shi na Iqra, Ka yi karatu. Ya ce wa ma ana bi ƙari'in, ni ban iya karatu ba. Suka yi ta wannan ja'in ja da mala'ika Jibrilu har lokacin da ya kai mala'ika Jibrilu ya karanta masa ayoyin iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Lokacin da ya gaya masa wannan, ya dawo don ya firgita, ya shiga wani irin yanayi na tsorata. Sai maza maza ya tattara kayansa daga wannan kogo ya dawo gida gurin matarsa Khadija. Yana zuwa da ta ga jikinsa yana rawa, yana makyarkyata ta jin sanyi, maza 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 sai ta ɗauki bargo mai ɗimi ta rufe shi da shi, ta lulluɓe shi da shi, tana shafansa, tana cewa me ya same ka ne? Daga ƙarshe dai da ya samu ya nutsu ya gaya mata, ta ce ayya, ai ka kwantar da halin hankalinka, kai mutumin kirki ne mai taimakon talakawa, don haka wannan abu alheri ne gare ka, amma dai ka huta, in ya so daga baya sai mu je wajen baffanmu Waraqata bin Naufal, zai mana bayanin me ya faru da kai. Sai ce to shikenan. Kaga a nan ita ta yarda da shi kuma bata musa abin da ya zo da shi ba, ta gaskata, har ma ta tabbatar masa da cewa a matsayinsa na mutumin kirki mai taimakon al'umma, wannan abu alheri ne gare shi. To matar da ta yi maka haka kuma kuɗinta ne take kashe maka, ta hana ka ma komai, ta ce ka ci gaba da abin da kake so, kuɗinta naka ne, ya za a yi ba za ka so ta ba? Da haka manzo Allah sallama yana son ta. Ya ce amanat bi idh kafara biyan nas. Manzo sallama yana gaya wa matansa cewa ku sani fa Khadijan nan da kuke gani ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka guje min. Wa saddaqatni idh kazzabani nasu, ta gaskata ni lokacin da mutane suke karyata ni. Wa wasatni bi maliha idh harramani nasu, ta bani gudumawa da dukiyarta lokacin da mutane suka hana min. Wa razaqani Allahu azza wa jalla waladaha. Kuma kar ku manta da ita Allah madaukakin sarki ya azurta ni da haihuwar ƴaƴaye. Tara kam bakaha minal muslimina wal kafirin. Wato inda kana nan da kaga irin yadda mutane musulmai har ma da kafiran suka yi kukan rasuwar Khadija. Imra'atun tahmilu hadha alqadar min al-ikhlasi wal wafa'i jadiratun bir ratha jadiratun bil buka. Yace mace irin wannan lalle lalle wadda ta tsaya ta cika alkawarinta, ta ɗauki nauyin taimakawa mutane daban-daban, ta kuma tsaya wajen ba da gudumawa mai ƙarfi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ɗauki nauyin abubuwa baki ɗaya a wuyanta. Allah ya mata rahama. Don haka lalle wannan mata ta cancanci a riƙa tunawa da al'amarinta, kuma in aka yi kukan hawaye na rabuwa da ita an yi daidai, domin ita hammalatal hubbi la hammalatal hatab. Khadija tana ɗauke ne da soyayyar manzon Allah, ba ta ɗauke da itace ko kiraren ƙona manzon Allah. Kun san lokacin manzon Allah sallama Khadija suna Makka tare, abokiyar hamayyarta ita ce matar Abu Lahabi, saboda matar Abu Lahabi ita 'yar sarki ne, ita kuma Khadija ba 'yar sarki ba ce, amma kuma tana da kuɗi fiye da 'ya'yan sarki. Kuma dama ko da Hausa ba ana cewa mai kuɗi abokin sarki ba. To don haka aka samu wato kishi tsakanin ita Khadija da kuma matar Abu Lahabi. Amma ita Khadija ba ita ce take kishin ba, a'a, ita ba ruwanta, ba abin da ya shafe ta. Amma matar Abu Lahabi ita ce mai wannan kishin. To Allah kenan ya karɓi ran sai da Khadija, kuma ta bar mutane tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna begenta. Farahimahallah wa radiya anha wa ardaha. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata rahama da jin ƙai, kuma Allah ya yarda da ita. Wa hani'an laha, kai barka Ga Sayyida Khadija, saboda me? Ta samu baitun fil janna, ta samu gida ginanne a gidan aljanna, gidan da aka gina shi da yaƙutu da zinariya, gidan da yake ɗauke da abubuwan ado iri daban-daban. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan hadisi da ya bayani akan waɗannan al'amura yana cikin littafin Sahihul Bukhari, musamman kana iya samunsa a hadisi na 3720. Laqad safarat litanala wa'dallah. Sayyida Khadija ta yi wannan tafiya daga duniya zuwa lahira, ma'ana ta yi tafiya kenan zuwa gidan lahira inda za ta haɗu da rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Amma zaujuha sallallahu alaihi wasallam fatada'afat mas'uliyatahu ba'da an inhadda jidarun kana yahmih wa libasun kana yaqih wa yadun tamsahu dam'a wa taghsilu jurha wa sharikatun tadfa'uhu lil amam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar matarsa Khadija, sai nauyi ya ƙara ƙaruwa a kansa, domin yanzu a nan bangon da yake tsayawa tare da shi ya faɗi. Wannan matar da take bashi gudumawa da kariya yau ta rasu. Wannan mata da ta kasance tufafi a gare shi yau gashi ta faɗi ta rasu. Matar da ta kasance idan an ji masa ciwo za ta sa hannunta mai daraja mai taushi ta share masa jinin, yau ga ta ta faɗi ta rasu. Matar da take wanke masa ciwon da aka ji masa gashi ta rasu. Matar da take sharikatun tadfa'uhu lil amam, abokiyar zama ce wacce take taimaka masa ta ƙara tunkuɗa shi zuwa gaba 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 dai gaba dai zuwa ga nasara, yau ta faɗi ta rasu. Allah mata gafara. Kanat Khadija tuzayyinu qalbahu sallallahu alaihi wasallam bizikriyatil jamila. Khadija bayan rasuwarta duk da haka ta ci gaba da ƙawata wa manzo Allah sallama cikin zuciyarsa azzikriyatil jamila, wato tintintini da abubuwa da suka gabata na zamansa da ita, abubuwa kyawawa, abubuwa masu daɗi. Hatta gharat minhu at-tayyibat, wanda ya sanya har ɗaya daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda Ƙur'ani ya ambace ta da at-tayyibat, ita ce Aisha radiyallahu anha, ta zama tana kishi da Khadija wa hiya fi qabriha, ita ko Khadija tana ma kabarinta. Ita Aisha bata zauna da Khadija a matsayin matan manzon Allah ba, domin manzon Allah sallama lokacin da yake tare da Khadija bai auri kowace mace ba, har sai bayan ta rasu sai aka aura masa Aisha, amma ba a tare da ita ba saboda yarintarta, aka bari sai bayan shekara guda. To kafin wannan ya sake wani auren. Kuma a matansa sallallahu alaihi wasallama guda tara da ya rasu ya bari, a cikinsu babu kuma wacce ya fi so kamar Aisha. Amma ita Aisha ta sani duk da soyayyar da yake mata, ta sani son da yake mata bai kai son da yake wa Khadija ba. Shi yasa take magana, takan ci haba kai ban da kai ba, mu ga mu nan matasa, ita waccan da kake magana a kanta dattijuwa tsohuwa ta ma girme ka. Ya ce kai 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 kai, ki daina taɓa tsohuwar zuma domin babu wanda ya kai ta. Sai Aisha ta yi shiru don ta san in ta ci gaba abin ba zai yi kyau ba. Haka ya ci gaba da faruwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Malam ya ce taqulu ihda ummahatil mu'minin, ɗaya daga cikin matayen nan na Ana Salama tana cewa ma ghirtu ala imra'atin ma ghirtu ala Khadija min kathrati dhikri Rasulillah sallallahu alaihi wasallama iyaha. Ban yi kishi da matan Annabi sallama irin kishin da na yi da Khadija ba, saboda irin yanayin yadda manzon Allah sallama yake yawan ambatanta.
Shi ma wannan hadisi yana cikin wato Sahihul Bukhari. Kana Nabiyyu sallama yakthiru dhikraha, manzo sallama yana yawan ambatan Khadija. Wa rubbama dhabaha shat thumma yaqta'uha a'dha thumma yab'athuha fi sada'iq Khadija. فربما قلت له كأنه لم يكن في الدنيا إلا خديجة، فيقول إنها كانت وكانت. Tace saboda irin tsananin san da manzo Allah sallama yake yi wa Khadija, yana yawan ambatanta, har ya kai ga in an yanka rago a gida, manzo sallama yakan sa a raba, ya ɗauki wani kashi muhimmi ya ce a aika wa ƙawayen Khadija. Ta ce har ni kuma sai na ce, kai, ka allam yakun fi duniya illa Khadija, kai ka ce ba wata mace a duk duniyan nan sai Khadija. Shi kuma sai ya ce innaha kanat wa kanat. To ke ban da ke ba, ai Khadija da kike gani ita ce ta min kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Sai ya ambato abubuwan da sai da Khadija ta yi na alheri, sallallahu alaihi wasallam. Laita shi'ri ma halu ibnatuha Ruqayya allati ghayyaba al-kufru akhbaraha khalfa dhalika al-bahr. Malam ya ce kaito, Khadija ta rasu, ina labarin ita Ruqayya wacce ka tsananin kafiran Makka ya kora ta zuwa yin ƙaura ta ƙetar tekun Maliya zuwa Habasha? Ita kuma ya take ciki? Gharibatun fi biladil Habasha, gashi ita baƙuwa ce, mu'azzabatun sharida, tana cikin azabtuwar ta zama ita kaɗai, ba sauran danginta tare da ita. Wa kaifa talaqqat khabara wafat ummiha alhanun, yaya ta samu labarin rasuwar mahaifiyarta wadda take so? Faya lahuzniha ala ummin tamutu ba'idan an ainiha. Kaiton bakin cikin Ruqayya, ga mahaifiyarta ta rasu ba ta kusa da ita. Lam tusharik fi tamririha wala al'inayati biha, bata ba da hannun taimako ba wajen jinyar uwarta Khadija, bata lura da ita ba a wannan yanayi don ba ta nan. Walam tu'in qurba saririha, bata yi jimamin rasuwarta ba a jikin gadonta. Walam tamrag wajhaha wa dumu'aha bikaffaiha, bata sa hannunta ta shafe fuskarta ba saboda zubar hawaye na rasuwar uwar a gefen gawar uwar. Walam tusharik fi ghasliha wa taqbiliha wa takfiniha. Ruqayya bata samu damar sa hannu wajen yi wa mahaifiyarta wanka ba, ta sumbace ta ko kuma ta yi mata likkafani. Walam talqi alaiha nazrata wada'in, bata iya yi mata kallon bankwana ba. Kam hiya qasiyatu Quraish. Kai, wannan baiwar Allah Ruqayya, yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yar gidan Khadija, lalle ta haɗu da cutarwar wato Qurayshawa. Kam hiya qasiya ayyama Makka ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ala sahabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami'a. Malam ya ce Qurayshawan nan sun azabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, sun azabtar da iyalansa, sun azabtar da sahabbansa baki ɗaya. Lam yalin qalbu Quraishin wa hum yarawna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yadfunu zawjatahu fil hisari zalim. Rasuwar Khadija bai sa zukatan Quraisha wannan yayi laushi ba. Suna ganin sa ya ɗauki matarsa da ta rasu, ya sa mata likkafani, ya kai ta yana binnewa, ba ruwansu, ba wanda ya sa hannu a ciki, kuma ba su tausaya masa ba gaba ɗayansu. Wata hawwalat jibalu Makka makhazina ahzan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi tahirin. Duwatsun Makka sun juye sun zama wato ababen baƙin ciki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran iyalansa masu tsarki.
Wa sahbihi alkiram, da kuma sahabbansa masu daraja. Yatadaffaqul karbu mawjatun ithra mawja, mawjatun akhaffat Khadija wa talat halil huzni, mawjatun aghraqat shaykhan kabira hamiyan dir'an hasinan ismuhu Abu Talib. A wannan yanayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki, sai gashi ya samu kansa a cikin wani yanayi na baƙin ciki, yanayi na tashin hankali, kai baƙin ciki iri-iri yakan dumfaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana wucewa sai wani ya taho, yana wucewa sai wani ya taho. Wannan shine halin da Sayyida Khadija ta rasu ta bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a lokacin da ta rasu tana cikin baƙin cikin halin da ta ga mijinta yake ciki na irin wato cutarwa da walaƙanci da muzantawa da Ƙuraishawa 'yan uwanta, 'yan uwan annabin suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan yanayi bai sa Ƙuraishawan nan sun risuna ba, bai sa su tausayawa ba, bai sa su su janye makamansu ba. Sun ci gaba da azabtar da shi, sun ci gaba da cutar da shi, sun ci gaba da tsananta masa. Ba don komai sai don ya ce Rabbi Allah, Ubangiji na shine Allah maɗaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ahabbun nasi fi Makka qabla al-bi'tha. Shi sallama ya kasance shine mafi soyuwan mutane a garin Makka kafin Allah maɗaukakin sarki ya aiko masa annabta, kafin a naɗa shi manzo na ƙarshe, wato manzon ƙarshen zamani, manzon ƙarshe a duniya. Kafin a naɗa shi babu wani mutumin da ake so a garin Makka kamar shi, saboda irin ɗabi'u da Allah ya masa kyawawa na girmamawa da ba da taimako da gudumawa ga kowane irin mutum, babba da yaro, tsoho, maza, mata, duka koma waye, in dai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama zai ba shi gudumawa. Kuma ba a taɓa jin yayi ƙarya ko da ta wasa ba, irin ƙaryan nan ta wasa ba a taɓa jin yayi ba. Don haka fa su da kansu suka kira shi da Al'amin, saboda duk ajiyar da suka bashi tana nan a ajiye lami lafiya, ba mai taɓa ta. Haka za su zo su karɓi kayansu a cike cif cif. Amma duk da haka, saboda kawai ya ce a bautata wa Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da wani abu cikin bauta, suka ce faufau, ba su yadda ba, suka bijire masa, suka butulce masa. Kai, abin bai tsaya ga bijirewa kawai ba, abin ya kai ga cutarwa, cutarwar kuma mai tsanani. Don haka kai a yau, ɗan uwana, musamman manya-manya masu wa'azi don ɗaukaka addinin Allah, ka sani aikin wa'azi da yaɗa addinin Allah ba abu ne mai sauƙi ba. Kaga dai irin halin da manzo Allah sallama ya shiga da jama'arsa, mutanensa ne, ƙabilarsa ne, ‘yan uwansa ne, danginsa ne, amma ga abin da ya yi musu, suka yi masa. Da haka kai ma sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka dage, ka jure, kada ka yadda wato wahalhalu da ƙalubale da za ka fuskanta ya yi tasiri a zuciyarka ka ce za ka ja da baya. A'a, ka ci gaba da yin aikin da kake yi na ɗaukaka addinin Allah, ka ci gaba da aikin da kake yi na yaɗa addinin Allah, a ba da gudumawa ga cibiyoyi iri daban-daban da suke aikin yaɗa addinin Allah, musamman kamar Sunna TV, wanda za su ɗauki duk irin darussan da manya-manyan malamai suka yi a wannan ƙasa su kai shi ƙasa wurare daban-daban na ƙasashen duniya, kowa ya gani ya amfana ya shirya. Wani yana zaune a ɗakinsa ba musulmi ba ne, zai kalli wani shiri a cikin Sunna TV, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa shirya a zuciyarsa, sai ya musulunta. Ai kaga kayi ci riba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Sayyidina Ali, li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadiyyarka ya shirya zuwa ga addinin Musulunci ya fi a baka abun hawa na alfarma, wato a baka irin motan nan wacce ake siya miliyan 200 da wani abu. Ba ita ce motar alfarma ba a zamanin yau? To mutum ɗaya musulunta a hannunka ya fi wannan a gare ka. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gafara, kuma Allah ya karɓi ayyukanmu, kuma su Sunna TV da ke yada wannan aiki, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lada, ya kuma lura da al'amuransu, ya sa su ci gaba a duniya da lahira, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe su duk abin da suka sa gaba su yi nasara. Talabijin ɗin ko kuma channel ɗin kuma ita wannan tasha, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da yaɗa ta zuwa ga aikin alheri da take yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai in Allah kai mu wani sati ma ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.